ولوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda cikin ikon shi da ganin daman shi gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kaddara haɗuwarmu a cikin wannan majalisi mai tarin albarka, majalisi da muke karatu a cikin littafin Arba'unan Nawawiyya, littafi na babban malami a Sheikh Ibn Zakariya Yahya Ibn Sharf An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, ƙarƙashin sharhi na Jami'ul Ulum wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min Jawami' al-Kalim, littafin babban malami Zainuddin Abul Faraj Abdurrahman ibn Shihabuddin ibn Ahmad ibn Rajab Al-Hanbali Al-Baghdadi rahimahullah. Yau muna yini na 11 ga watan Safar, Rabi'in Awwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan tara miladiya shekara 2023. Kuma wannan shine majalisi na 35, 36 cikin jerin majalisai da muke gabatar da karatu a wannan waje mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo muna kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah ya kare mu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya ba mu damana mai albarka. Insha Allah yau za mu tashi hadisi na 30. Hadisi na 30. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji, ka datar da mu wajen karantawa daidai da fassarawa daidai da aiki da abin da muka sani. Allah ka raba mu da ilimin da ba aiki da shi. Malam Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mai. Yace al-hadithu 30, hadisi na 30. An Abi Tha'labata, an Abi Tha'labatan al-Khushani, an Abi Tha'labatan al-Khushani Jursum ibn Nashir radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله فرض فرائض فلا تضيئوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم أشياء فلا تنتكهوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم من غير نسيان فلا تبحثوا عنها. وده حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. حديث ne na Abu Sa'laba al-Khushani, Jursum dan Nashir, Allah ya kara masa yarda. Yace daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allaha farada fara'ida, Allah ya faralta wa'ansu farallai, Allah ya faralta farallai, fala tudayyi'uha, kada ku wulaƙanta su, kada ku yi wasa da farallan Allah. Wa hadda hududa, Allah ya keta iyaka, ya sanya iyakoki, fala ta'taduha, kada ku ƙetare iyakokin Allah. Wa harrama ashiya, Allah ya haramta wa'ansu abubuwa, fala tantakihuha, kada ku far musu, kada ku aikata su. Wa sakata an ashiya, Allah ya shiru kan wa'ansu abubuwa bai ce komai ba, rahmatan lakum, domin tausayin ku ne, min ghairi nisyanin, ba dan Allah ya mancewa ba, ba Allah mancewa yayi ba da kaji bai yi magana akai ba, wai ba dan ya mance ko bai san su ba. Fala tabhasu anha, to kada ku rinka kutsawa kuna takura kanku akan su, dole sai kun san menene kaza, menene kaza. Hadisi ne hasan. Malamai suka ce wannan hadisin yana da wata illoli. Daga illolin shi na ruwaya na Makhul, aka ce Makhul bai saurare shi ba daga Abu Sa'alaba, bai saurare shi ba daga Abu Sa'alaba. Sannan haka Wasu malamai sun yi saɓani ma akan wannan hadisin marfu'i ne ko mawqufi. Magana ce sahabi ya faɗa wadda take nuna magana daga cikin shine ya gai maganar, ko kuma magana ce wadda sahabi ya danganta ta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan zance na ƙarshe, kamar yadda Imamu Daraqutni ya gaya, ita ce al-ashbahu bis-sawab, wadda ta yi daidai da cewa hadisi ne marfu'i, kuma shine al-ashhar, shine ashhar zance mafi shahara. To banda wannan hanyar, akwai wani hadisi na Imam al-Bazzar da ya fitar da shi a cikin musnadin shi, da Imam Hakim, hadisin Abu Darda, Allah ya kara masa yarda, wanda za mu iya cewa kamar shahid ne ga wannan hadisin. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: ma ahallallahu fi kitabihi fa huwa halal. Duk abin da Allah ya halatta a cikin littafin to shine halal. Wa ma harrama fa huwa haram. Abinda Allah ya haramta to haramun ne. Wa ma sakata anhu fa huwa afun. Abinda kaji Allah bai ce komai ba akan shi, to afuwa ce ta Allah. Faqbalu min Allah afiyata, ku amshi afuwar Allah. Fa inna Allah lam yakul liyansa shay'an. Allah baya bai dace ba a danganta mantuwa ga Allah. Allah ba zai mance komai ba. Summa tala hadhihi al-aya, sai Annabi ya karanta wannan aya: wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne ba. Allah baya mantuwa. Kaga wannan hadisi ne sahihi, sahihul isnad, kamar yadda Imam Bazzar ya ce isnaduhu salih. Wannan shi ma Imam Daraqutni ya fitar da shi daga wata wajihi daga Abu Darda daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan haka akwai wani hadisi na Salman, Allah ya kara masa yarda, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan wa'ansu ababe kamar su cuku da wa'ansu abubuwa da ake samuwa daga yankuna na Yahudawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: alhalalu ma ahallallahu fi kitabi. Ku sani halal wa duk abin da Allah ya halatta zai to ba wanda ya sai zai tada shi bai da shi haram. Wal haramu ma harrama Allah fi kitabi. Haram kuma abin da Allah ya haramta shi ba wani wanda ya sai zai mai da ma shi halal. Sai manzo Allah ya ce: ma sakata anhu fa huwa mimma afa an. Abinda kaji Allah ya yi shiru akan shi, to yana daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wataala ya yi afuwa akan su. Wannan za mu yi bayani akan darajar wannan hadisi, ma'ana girman hadisin nan a cikin hadisai ko a cikin hukumce-hukumce na shari'a. Malumai suna cewa, kamar Ibn Rajab ya ce hadisu Abi Sa'laba, ya ce hadisin Abu Sa'laba qassama fihi ahkamullahi arba'ata aqsam. Hadisi ne wanda ya raba, yana gaba sosai bayanin nan na Ibn Rajab, sai kun yi ci can gaban inda ya kawo aya kullu ajidu fi ma uhiya ilayya, saboda can yana magana ne akan wannan hukuncin hadisi, dan haka da muka tsallake shi. Yace fa hadisu Abi Tha'laba, kaga hadisin Abu Sa'laba to ya raba mana hukumce hukumcen Allah zuwa kashi huɗu. Kun ga wajen gaban aya nan kullu ajidu. Yace ya raba mana hukumce hukumcen Allah zuwa kashi huɗu: fara'idun wa maharimun wa hududun wa maskutun an. Fara'idun wa maharimun wa hududun wa maskutun an. Hukumce hukuncen Allah suna shiga cikin gida guda huɗu ne. Gida na farko shine fara'id, farillai. Gida na biyu shine maharim, haramun, abubuwa da suke haramun. Gida na uku shine hudud, iyakoki na Allah, dokoki. Sai gida na huɗu shine almaskutu an, abubuwa da Allah ya shiru, hukuncin da Allah ya shiru aka.
To idan ka je ka dawo cikin hukunce-hukuncen Allah, ko wani abu ya zama farilla ne, ko ya zama haramun ne, ko ya zama doka ce, ko ya zama abu ne wanda shari'a ba ta yi magana a kai ba. To kuma wannan kin yajma'u ahkamud din kullu, yana hada mana dukkanin hukunce-hukuncen addini. Da haka Abubakar Sam'ani yake cewa hadal hadisu asalun kabirun min usulid din wa furu'i. Yace wannan hadisin asali ne mai girman gaske daga cikin asluka na addini da far'o'insa. Don haka nan ma wasu malamai suka mai hukunci akan cewa babu wani hadisi wanda ajma bin firadihi, wanda ya tattara shi kadai, ya tattara usuluddin wa furu'ihi, asluka na addini da far'o'i na addini, min hadisi Abi Sa'laba, kamar hadisin Abu Sa'laba. Abu Sa'laba hadisin nan nashi yana ɗauke da asalin addini da furu' na addini. Abi Wathila al-Mudali yake cewa a wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama jama'a din fi arba kalimat. Manzo Allah ya haɗa mana addini a cikin kalmomi guda huɗu, sai ya ambato mana hadisin Sa'laba: fara'idun wa maharimun wa hududun wa maskutun an. Kama addinin gaba ɗaya yana an gina shi ne kan wannan ababe guda huɗu. Shi yasa Ibn Sam'ani ya ce man amila bi hadha alhadith faqad hada as-sawaba wa amina min al-iqab. Duk wanda yayi aiki da wannan hadisin to ya dace da daidai kuma ya amintu da hukuma. Saboda mi? Li'anna man adda al-fara'ida, duk wanda ya sauke farillai, wajtanaba al-maharim, ya nisanci haramun, wa waqafa inda al-hudud, ya tsaya akan iyakar Allah, wa taraka al-bahtha amma ghaba anhu, ya bar kutsawa da matsawa kai akan abin da ilimin shi bai kai akai ba, abin da baya da tabbashi akai, to faqad istawfa aqsam al-fadli wa awfa huquq ad-din. To wannan bawan Allah ya taka mataki na falala kuma ya kawo haƙƙi na addini, ya biya haƙƙin addini. Duk wanda ya sake farillai, ya nisanci haramun, ya tsaya akan iyakar Allah, ya ƙyale abin da ilimin shi bai kai a wajen ba, to wannan ya dace da falala kuma ya sabke haƙƙin addini. Saboda me? Li'anna shara'i'a, saboda shari'a ta addinin musulunci, la takhruju an hadhihi al-anwa al-madhkura fi hadha al-hadith. Saboda dukkanin shari'a ba ta fita ƙarƙashin wa'annan nau'ukan ababe da aka ambato mana a cikin wannan hadisi. Ka je ka dawo, kamar yadda muka ce, abin za ka same shi in ma farilla ko haramun ko kuma abu ne wanda wani haddi ko kuma abu ne wanda shari'a ta yi shiru a kai. To menene farilla? Malamai sun tattauna, suka ce abin da ake cewa fara'id shine ma faradahu Allahu ala ibadihi wa alzamahum bi. Al-fara'id huwa ma farada Allahu ala ibadihi wa alzamahum bi. Shine duk abin da Allah ya wajabtawa bayi, ya tilasta musu aikata shi, shine ake cewa farilla. Kamar me? Kamar alqiyam, kamar as-salah, kamar sallah, kamar az-zaka, kamar as-siyam, kamar al-hajj. Wannan dukkanin su farillai ne, saboda Allah ya wajabta mana su, sannan kuma ya tilasta mana, ya sa dole mu yi, alzamahum bihi. Allah ya sanya su yauni ne a wuyanmu, dole sai mun yi su. Duk wanda bai yi sallah ba, yayi batali da me? Farilla ta Allah subhanahu wataala. Duk wanda bai yi azumi ba, in dai ba wani uzuri ba ne ba da shari'ar ta ɗauke ma mutum, to hakika mutum yayi batali da wannan farilla ta Allah subhanahu wataala. Sai malamai suka tattauna, to meye bambanci tsakanin wajibi da farilla? Suka ce wai akwai bambanci tsakanin wajibi da farilla ne? Wani suka ce a'a, da wajibi da farilla duk abu ɗaya ne. Suka ce da wajibi da farilla duk abu ɗaya ne. Wani suka ce a akwai bambanci tsakanin wajibi da farilla.
Waɗanda suka ce da wajibi da farilla duk ɗaya ne, duk abin da shari'a ta tilasta shi, in ma ta ga ayar Alƙur'ani ko hadisi ko ijma'i ko wani daga cikin hanyoyi na dalili na shari'a, to wannan farali ne kuma wajibi ne. Amma wasu malamai suka ce a'a, shi farali, abin da ake ce ma farali shine abin da shari'a ta wajabta mana ta ga ɓangaren dalili al-maqtu'u bihi, ma'ana dalili wanda yake ƙarara, dalili wanda baya buƙatar tawili, dalili wanda yake a hili ƙarara, to wannan shine ake cewa farali. Amma wanda ya zama cewa ya zo ne ta ga hanyar dalili ba ƙarara ba, to wannan ana ce mai wajibi. Wanda ya zo ba ta ga hanyar dalili ƙarara ba, amma an faranta mana shi, to ana ce mai wajibi. Amma wanda ya huto ta ga hanyar dalili ƙarara, to wannan ana ce mai farali. Wasu malamai suka ce a'a, bambanci da yake tsakaninsu shine duk abin da ya tabbata da aya Alƙur'ani, wajibcin shi ya tabbata da aya Alƙur'ani, to farali ne. Duk abin da wajibcin shi ya faru ya tabbata da wani dalili wanda ba ayar Qur'ani ba, ijma'i ko sunna, to wannan wajibi ne. Ba san ba ko kuna tare da mu. Wajibi da farilla muke bayan bayani dan akwai muhimmanci, za mu je wata gaba ce mai muhimmanci a ƙarƙashin nan. Suka ce wajibi da farilla duk abu ɗaya ne. Ina ce wannan farali ne, wace wajibi ne, duk ɗaya ne. Yanzu misali za ku ga a cikin sallah, wanda wasu malamai suna cewa duk abin da yake cikin sallah wajibi, wani farali ne. A cikin sallah za ka ji an ce in farali ka bari to babu wani sujudi, ana sujudi ne akan wajibi. Haka wani suke cewa in ka bar wajibi ne, wanda suna ɗaukan wajibi bai kai farali ba. Amma a taƙaice takaicewa, abin da wasu malamai suke cewa idan farali da wajibi suka zo a tare, to yana nuna farali fawo shi ya yi ƙarfi na wajibi. Amma idan suka zo a bambance, to kowane yana aikin ɗaya, yana nuna cewa wannan abin da aka ce wajibi ne, ma'ana farali ne a shari'a ta wajabta a kan mu, idan muka aikata za mu samu lada, idan kuma ba mu aikata ba za mu samu zunubi. To malamai da suka tattauna akan wannan matsala, shi ya kai da manya-manyan malamai na masu bayani akan ilimi na shari'a, ya kai suka yi ta masanyan dalilai na nuna cewa da wajibi da farali wani irin bambanci yake tsakaninsu, wani irin bambanci yake tsakaninsu, cewa wajibi da abin da sunna ta tabbatar shi ake cewa wajibi, amma in ya tabbata Alqur'ani shi ake ce ma farali, ko kuma a'a, dukkan ma'ana guda ɗaya ne, dukkan ma'ana guda ɗaya ne. Su Imamu Ahmad, su Abu Hanifa, su Imamu Malik da sauransu duka sun tattauna akan wannan mas'ala. Sannan wannan hadisin idan muka dawo akan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha farada fara'ida, Allah ya wajabta mana wa'ansu farillai, ya wajabta mana farillai, ma'ana Allah ya ɗora muna wa'ansu abubuwa waɗanda wajibi ne mu aikata su. Don haka sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan abun dole ne mu aikata su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fala tudayyi'uha, kada ku lalata su, kada ku ƙi su. A ce Allah ya sa ka aiki ka ƙi, wannan babban laifi ne. Jiya waɗanda suka zo karatun Silsilatu Amalul Qulub, malam ya mana bayani akan irin rishin kumiyar Iblisu. Kaji Iblisu dan shegantaka a gaban Allah subhanahu wata'ala, da Allah ya ce mai Iblisu kai kaza, ya ce ban yi. Ka gani fa, ba wai Iblis wani alama ya nunawa ba na cewa ya kiya, a ƙarara ya ce ma Allah ba zan yi ba. Ya ce lam akun li asjuda li bashar. A wannan ba magana ba ce ba, ya ce magana nan ba ta taso ba, ni ba zai yiwu ba in yi sujada ga mutunan da mutum wai wanda aka halitta daga laka, ni a yi ni daga wuta kuma a ce in zo mai sujada, ba zan yi ba. Wa yake gaya ma aka? Allah yake gaya ma. Kaga Iblisu hakika ya tabbata la'antacce, Ya tabbata tsinanne wanda zai gaya wa Allah subhanahu wata'ala haka, wanda shi Iblis karara ya gaya. To akwai kankana iblisai waɗanda Allah zai sanya su abu ya ce wannan abin wajibi ne, ba zai ce ba, ba zan aikata ba da harshen shi mai magana, amma halin shi yana nuna cewa ba zan yi ba, Allah abin da za ka yi kai. Sai ka ga gashi nan Allah ya ce yayi kaza, maimakon ya aikata wannan abin kuma yana da ikon aikatawa sai ya kiyaye noke. Me yake nihi? Allah ba zan yi ba. Wannan shine idza, wannan shine wulaƙanta farali na Allah subhanahu wataala, wanda mutane sun sha bamba. Wani zaka gani yana wulaƙanta farilla ne gaba ɗaya, ba ruwan shi da su. Wani kuma a'a, yana wulaƙanta wa'ansu farillan ne, yana ƙyale wa'ansu farillan, wanda kuma dukkaninsu ɗaya ne. Da wanda yake wulaƙanta farali guda ɗaya da wanda yake wulaƙanta farillai gabaki ɗaya, in dai abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta ne, to duka sunansu ɗaya. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya zargi waɗanda suke imani da sashen littafi su kafircewa sashen littafi. Allah ya ce afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Allah ya ce yanzu za ku yi imani da sashen littafi ku je kuma ku kafircewa sashe. Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Wannan ba su ga wannan bayanan ba, yawanci ba su cikin wannan. Ku je wajen kulta alau ku tsaya ku jira yau. Inda ku ga ayoyin da na kulta alau ku jira. Fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Allah ya ce wa sakamakon mai aikata wannan, ma'ana mai yin imani da wani sashen littafi ya kafircewa sashe, baya da wani sakamako illa ƙasƙancin rayuwa a nan duniya. Sawan wa yawmal qiyama, ranar tashi kiyama, yuradduna ila ashaddil azab, sai a mayar da su zuwa ga mi? Zuwa ga matsananciyar azaba. Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da matsananciyar azaba. Mahallin shahri ya ku bayan Allah shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu akan wasa da farillai da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mu. Duk abin da aka ce ma wannan wajibi ne na Allah subhanahu wataala ko farali ne na Allah subhanahu wataala, bai kamata ba a same ka kana wasa da shi. Yayi ƙarfin kai wasa da shi. Doka ta Allah subhanahu wataala. Dan adam, kamar yadda masu magana suke cewa, idan baka yi sharan masallaci ba sai ka yi sharan kasuwa. Sai ka samu mutum ba ruwan shi da dokar Allah, amma kuma wani ƙato banza zai sa mai doka, dole kuma ka ga yana kiyaye. Wani za ka same shi bai yi sallah ba, amma in yayi ya je ya tsallake ferush, za ga hankalin shi ya tashi. Amma lokacin da ya tsallake ferush ɗin bai sallah ba, saboda mi? Ferush ɗin nan da ya tsallake, wala Allah tare za ta biyo baya, wala Allah uquba cikin uqubai da aka yi tanadi na duniya za ta biyo baya, don haka ne yake tsoro. Ko kuma ɗaya daga cikin wa'ansu dokokuna da makamanta haka. Wannan dukkanin doka in dai ba za ba shari'a ba, a ba ce ta kiyayewa. Da muka buga misali, wai misali ne na ɗan adam yanda idan baka yi dokar Allah ba, to dole za ka same ka kana rayuwa ƙarƙashin dokar wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa harrama inna Allah farada fara'ida fala tudayyi'uha wa hadda hududan. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya iyakanta mana wa'ansu iyakoki. Iyaka Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana, wanda kafin iyaka, kafin mu je iyaka, na ce ku je wajen kulta ala ku tsaya. Shi ne yana mana bayani akan ababe da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana. Su ne waɗanda ake cewa almaharim, almaharim waɗanda hamaha Allah ta'ala, Allah ya kiyaye su. Wa'ansu abubuwa ne Allah ya yi, da ya yi su sai ya ce wa'annan abubuwan ka a taba su. Suna yin su almaharim, abubuwan da Allah ya katange mutane ce ka aje musu, suna almaharim. Abubuwa ne Allah subhanahu wataala ya shamace su, ya musu katanga, ya ce wannan abin ka a samu kowa a cikin wannan abu.
Wannan su ake cewa al-maharim. Mana'a Allah subhanahu wataala mana'a min qurbaniha. Allah ya hana mu mu kusanto su ma balle mu aikata su. Allah ya hana mu mu kusance su, Allah ya hana mu min irtikabiha, Allah ya hana mu min intikahiha. Ko mu je mu fada musu, ko mu aikata su, ko mu kusance su. Waɗanda a cikin Alkur'ani za mu samu daban-daban Allah yana nuna mana. Kamar inda Allah subhanahu wataala ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum. Kaga Allah ya ce ka ce musu ku zo in karanta muku wa'ansu abubuwa da Allah ya haramta muku. Sai Allah ya ce Allah tushriku bihi shay'an, kada ku hada Allah da kowa, da sauran abubuwa da Allah ya ambato muna. Kaga irin su shirka, irin su kashe rai ba tare da haƙƙi ba, irin sabawa iyaye, irin kaza, Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana su menene haramu ne. Wa'annan abubuwan Allah ya hana, Allah ya hana su ka aikata su. A wata ayar Allah ce kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ka ce musu lalle Ubangiji na ya haramta alfahsha, alfahsha wadda ta bayyana da wadda take boyayya Allah ya haramta. Har wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ku rinka faɗan abu akan Allah subhanahu wataala ba bisa ilimi ba. Ku rinka wannan tsara ƙarya ku ce Allah ya ce alhali ba gaskiya ba ne ba. Duka abubuwa ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya hana, wannan maharim ne. Sannan haka Allah subhanahu wataala wani lokaci a cikin abubuwa na haramun ɗin, ko abinci ko abin aure ko abin zamantakewa, sai Allah ce wannan haramun ne, wannan halal ne. Misali kamar a cikin abinci, Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maita. Kaga ana Allah ya haramta mana cin mushe, ko Allah ya haramta mana cin jini, Allah ya haramta mana cin naman alade. Kaga duka wannan abubuwa ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya haramta, haramun ne da Allah ya haramta mana aya alqur'ani. Innama harrama rabbiya, innama harrama alaykumul maita wad-dama wa lahmal khinzir wama uhilla li ghairi wama uhilla bihi li ghairi Allah. Sannan haka Allah subhanahu wataala ya ce hurrimat alaykumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wama uhilla li ghairi Allah bih wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wama akala as-sab'u illa ma zakkaytum wama zubiha 'ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam. Kaga Allah yana mana bayanin kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun, kaza haramun. Haka a fanni na auratayya sai Allah ya ware wa'ansu mata, Allah ya ce wa'annan haramun ne mu aure su. Yace hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf. Kaga ana Allah subhanahu wa ta'ala yana ambato muna wa'ansu mataye waɗanda Allah ya ce wannan haramun ne mu aure su. Sannan haka a cikin kasuwanci, abubuwa da za mu mallaka, sai Allah subhanahu wata'ala ya haramta mana wa'ansu, ya halalta mana wa'ansu. Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya ce ya haramta mana riba, ya halalta mana saye da sayarwa. Allah ya halalta mana mu yi kasuwanci in dai abin da za mu sai nan ba cikin ababe da Allah ya haramta ba ne ba. Allah ya ce mu yi kasuwanci. Ashe idan wani ya zo ya ce maka kada ka yi kasuwanci haramun ne, me yake yi? Yana haramta abin da Allah subhanahu wataala ya ne ya halalta. Idan mutum ya zo ya ce maka tunda ba ka da gida misali, ka je ka ci kuɗi da ruwa ko ka ci riba domin ka gina gida, ko tun yadda malam ya muna misali, ka je ka ci bashin post domin ka ma yaran ka teni na ekol, ka saya musu kaza kada ka ji kumya, sai ka je aka baka wannan fatawa, he ka je ka ci banki, yana halatta maka abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mi, ya ce maka haramun. Haka wani haramcin yana zo mana ne a sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah harrama bai'al khamri. Allah ya haramta mana sai da giya.
Wal maita, Allah ya haramta mana mushe. Allah ya haramta mana al-khinzir, ya haramta mana sai da alade ko cin naman alade. Wal asnam, da bautar gumakai da sassaka gumakai da sai da gumki. A wani hadisi manzo Allah sai ya ce inna Allah idza harrama shay'an harrama thamanu. Allah idan ya haramta abu to yana haramta hatta kuɗin da za a saida na wannan abu. Misali Allah ya haramta, za mu zo mu yi bayani da yake dalilin da ya shigo a kamar misali kare. Allah ya haramta mana kare, to kuma bai halatta ba ka je ka sai da kare ga wanda zai ci kare, ka zo ka kai mi, ka zo ka yi amfani da kuɗi. Ko kuma ka sai da jaki ga wanda zai ci jaki, ka zo ka yi amfani da kuɗi. Za ka iya sai da jaki ga wanda zai lafta jaki, wanda halal ne. Amma ka sai da jaki ga wanda zai yanka jaki, ka sai da ma shinuwa jaki haramun ne. Haramun ne tunda ka san ci zai yi, ba laftu zai mai ba. Eh, ake ba da labari wai ya shigo ya taɓa rago, aka ce mai jika 100, ya taɓa jaki aka ce mai jika 20, ya bushe da dare. Ya ga akwai hauka. Babban nama kuɗin shi kaɗan, ƙaramin nama kuɗin shi da yawa. To kaga wanda zai rinka saida ma su ci jakin nan, kuɗin nan da yake ɗauka haramun ne, Allah ya haramta mai shi. Kaga hadisi ya zo. To banda giya, manzo Allah sallallahu alaihi ya buna wata ka'ida. Yace kuma duk abin da yake bugawa haramun ne shi. Kaga da wannan zaka gane duk wasu ƙwayoyi da ake hambudawa ko da ake sha su buga mutum haramun ne a addinin musulunci. Sannan haka wani hadisi manzo Allah ya ce cin mutunci haramun ne, cin dukiyar mutum ba tare da haƙƙi haramun ne, kashe mutum haramun ne da sauransu. Manzo Allah ya ce inna dima'akum wa a'malakum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. To wannan yake nuna mana haramun na shari'a, a shari'a ake ɗaukonta. Haramun ba mutum ba ne ba zai haramtawa kanshi ko ya halaltawa kanshi. Allah ne subhanahu wata'ala yake haramtawa ko ya halaltawa. Shi yasa malamai sai suka tattauna akan a samu wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala bai haramta ba, sai mutum ya zo ya haramtawa kanshi. Misali ya ce haramun ne, me hukuncin haka? Wannan haramun ne a addinin musulunci. Kana iya hana ba kanka wani abu ranka bai yi ba, baka ci ba, amma ba za ka ce haramun ba ne ba. Irin wannan ne ake rawaitowa Ibn al-Mubarak yake cewa wani bawan Allah da ake ce masu Sulaim ibn Abi Muti' ya ce daga Ibn Abi Duhaila, daga babansa, ya ce wata rana muna wajen Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aniz zabibi wat tamr. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuji lafazin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana hada zabib da dabino, saboda ana hada wani burkutu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ana tsaye kawai sai wani bawan Allah sai ya maimaita. Faqala li rajulun min khalfi ma qala, sai ya ce mini wai me Abdullahi dan Umar yake cewa? Fa qultu, sai ya daga murya shi yayi ya isar da sako ga waɗanda ba su ji ba. Sai ya ce abin da yake cewa harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, harrama Rasulullahi sallallahu alaihi at-tamr wa dabib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta hada dabino da azzabib. Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ji wannan magana ya ce kazabta, ƙarya kake. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta hada dabino da zabib. Sai Abdullahi dan Umar ya ce kazabta, kazabta, ƙarya kake. Fa qultu, sai shi wannan mai sunan shi Abi Duhaila sai ya ce nace alam taqul, ba kai ba kace mana na ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ba kai ce annabi ya hana ba a hada dabino da azzabib ba? Fa qala, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce to anta tashhadu bi zalika, ka shaida ai haka ni na gaya ko, amma ka ji ni na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Ku ji taka tsantsa na sahabbai da taka tsantsan na magabata. Abinda ma aka ce annabi ya hana, in zo suka tashi cikin ladabi ba za su ce ba haramun ne, dan kada su je abin bai kai matsayin haramun ba su zo su furta bakin su ce haramun ne, alhali ƙarya suke. Yau Ya haka muke muna da wannan takatsantsan. Kai tsaye za ka ji mutum ya ce wannan haramun ne ko wannan halal ne, kai tsaye ba ruwan shi, kuma ko a kan shi. Wanda kuma wannan hatsari ne babba. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Irin wannan ya taɓa maimaituwa ga Ja'far ibn Mahmud, yake cewa sami'tu rajulan, na ji wani mutum yas'alu al-Qasim ibn Muhammad, yana tambayan Qasim ibn Muhammad, ya ce mai sauraron waƙa haramun ne ko halal? Yace sauraron waƙa haramun ne ko halal? Sauraron waƙa. Sai Al-Qasim ibn Muhammad ya shiru. Wannan bawan Allah sai ya ƙara maimaita mai, sai ya shiru. Sai Al-Qasim ya ce innal harama ma harrama Allah fil Qur'an. Haram abin da Allah ya haramta ne a cikin Al-Qur'ani. Ara'aita, ya ce bari in tambaye ka, idza utiya bil haqqi wal batil, idan aka ce ga gaskiya ga ƙarya, fa ayyuhuma yakunu al-gina, ita waƙa aina zaka sata? Idan aka ce ga gaskiya ga ƙarya, ita waƙa aina take? Fa qala ar-rajul, sai mutum ne ya ce fil batil, ya ce tana cikin inda ba gaskiyan ba. Eh, to kaje ka nemi fatawar ranka, haramun ne ko halal? Ba za ka yi da baki na ba. Yace ka je fa'afti kalbaka ko fa'afti nafsaka, ka nemi fatawar ranka ta baka fatawa, ya ishe ka, ya ishe ka fatawa. To kun ga mahallin shahid shine kiyayewa kan haramun da halal, abin da Allah subhanahu wataala ya halalta ko abin da Allah subhanahu wataala ya haramta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hadda hududan, sai Allah subhanahu wataala ya sanya iyakoki, fala ta'taduha, to kada ku kirkirar iyakan. Wanda tajawuz zalika shine wuce wannan iyaka da Allah subhanahu wata'ala cikin abin da Allah ya yi izinin ma'aikata ko cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi hanin ma'aikata. Akwai wuce iyaka. Misali, Allah ya wajabta mana mai sallah, sai kai ka rinka yin sallah azhar raka'a biyar, wuce iyaka ne. Ko kuma ka rinka yin ayini maimakon sallah biyar da Allah ya wajabta, sai ka maida su shidda ko bakwai, wuce iyaka ne. Ko Allah ya wajabta mana azumin Ramadan wata ɗaya, sai wata ya mutu, sai kai ka ki ajiye azumi, sai ka wuce iyaka, ran sallah ma sai ka ɗauki azumi, wuce iyaka ne. Allah ya ma komi iyaka, to sai mu kiyaye wannan iyaka. Shine Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha. Allah ya ce wancanninku to iyakoki ne na Allah. Wa'ancan ababen da aka muku bayani, Allah ya ce iyakoki ne na Allah, fala ta'taduha, kada ku ketara su. Ba gwaninta ba ne ba. Idan Allah ya wajabta maka wani abu, ya mai iyaka, ya mai waje, ya mai wajen tsayawa, kai idan ka zo ka ce bari ka ƙara, ba gwaninta ba ne ba, ta'addanci. Shi da Allah ya ce wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya ƙetare iyakar Allah to ya zalunci kansa. Duk wanda ya ƙetare iyaka da Allah ya zalunci kansa. Haka Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Allah ce waɗanda suke ƙetare iyakar Allah to wa'ancanninku su ne azzalimai, inji Allah. Wa'ancanninku masu ƙetare iyaka, Allah ce su ne azzalimai. Ma'ana zalunci ne Allah ya yi wani abu ka zo ka shara'anta ko ka yi gyara a cikin abun, kana nuna cewa Allah bai iya ba. Wannan zalunci ne wanda babu kamar shi. Daga cikin zalunci shirka. Allah subhanahu wata'ala a wata ayar kuma ta tilka hududullah wa man yuti'i Allah wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wancannin ku su ne iyakokin Allah. Wanda yayi biyayya ga Allah ya tsaya kan iyaka bai ketara ba, to Allah ya ce Allah zai sa shi aljanna. Wanda ko ya ketara iyaka ina zaya? Zai shiga wuta, Allah ya kiyaye. A wata ayar Allah ya ce wa yata'adda hududahu yudkhiluhu nar. Allah ce wanda yake ƙetare iyakar Allah, Allah zai shigar da shi wuta khalidan fiha, idan ya shiga zai dawo har abada, Walahu azabun muhin, kuma yana da azaba ta wulakanci. Nan wannan fa Allah yana bayani ne akan masu cin gado. Ina gani ko malam? Ana an yi bayani, an yi magana ne akan ayoyi na gado, sai Allah ya bayani akan haka. Cewa wanda ya ƙetare iyaka, Allah ya ba kowa haƙƙinsa na gado. Sai uba, kana ga akwai yaranka wanda ka hiso, sai ka ware su. Sai ka ware wata dukiya da ka kusa, sai ka ware wata dukiya ka ba su. To kaga wannan keta iyaka ne, zalunci ne, ka ce wannan ko bayan raina wannan ka asa cikin gado na wane ne, ɗana wane. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi, inna Allah a'ata kulli dhi haqqin fala wasiyat haqqahu fala wasiyata liwaris. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ba kowane haƙƙinsa, ba a wasiya ga mai cin gado. Zai ci gado kuma ka mai wasiya a cikin dukiya. Haka Annawas ibn Sam'an, Allah ya ƙara raida a gare shi, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, ya ce daraballahu mathalan siratan mustaqiman. Daraballahu mathalan siratan mustaqiman. Annawas ibn Sam'an ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya buga mana misalin menene as-siratul mustaqim. Menene as-sirat al-mustaqim? Menene hanya madaidaiciya? Akwai wani musalsal, wani shi siri ko mai na larabci da ake yi na wani da ake ce mai Juha ne kowa na baki a aqalul majani. Shine sarki ya tambaye shi ya ce mai Siratul Mustaqim, ya nuna mai ina ne Siratul Mustaqim. Allah ya ce ai mu nemi hanya madaidaiciya. Sai ce ya nuna mai ina ne Siratul Mustaqim. Ya ce Siratul Mustaqim ba a nuna shi sai a aikace za a nuna ma. A aikace zan nuna ma. Ya ce ina haka to muna da in nuna mana, za mu zo mu ga wannan da yake hadisi. Ya ce ya za a yi a aikace? Ya ce sai gobe. Da gobe ai zo sai ce a tafaso ruwan zafi. A tafaso ruwan zafi. Shi wannan bawan Allah an ce wani yanda tarihin suke nunawa, wani mutum ne mai ilimi, mai fiqhu kaza, sai sarkin da ya zo saman mulki sai shawarar ya sa shi alƙalanci. Ana shawara a sa shi alƙalanci, da ya ji hakan dan gudun kada ya yi alƙalancin ya je ya zalunci, sai mai da kanshi mahaukaci. Sai yake wani yake hawan doki irin na kara, yana guje-guje a matsayin mahaukaci, an ɗauke shi don gudun duniya kada ya shiga cikin mulki ya je ya hallaka, ya haukatar da kanshi. Shine sai sarki yana kuma duk da mahaukacin ne, tunda an san shi malami ne a baya, in ya zo yana maganonuwa a cikin haukar sai kaga ya gai maganonuwa ta hikima. Sai sarki yake ƙaunar shi, yake kusanto da shi domin ɗin ɗaukan wa'annan maganonuwa na hikima. Sai ya tambaye shi ya ce menene Siratul Mustaqim? Ya ce sai an yi gwaji, sai mun gwada in nuna maka. Ya ce ai a tafaso ruwan zafi. Da aka tafaso ruwan zafi sai ya fita ya fidda takalman shi shigen, sai ya shiga cikin ruwan zafi ne ya tsaya. Ya ce ni ne wane ɗan wane, tufafi na guda biyu, abinci na shine dabino da ruwa. Sai ya fita. Abin da gare shi duniya gaba ɗaya gaya a cikin ɗan takaitaccen lokaci wanda bai wuce sai gwan 20 ba ya gama. Ya ce yanzu sarki wajenka ne, kai za ka shiga, kai za ka shiga ka hudda takalmanka. Sai ya hudda takalman shi ya shiga, ya ce ni ne. Kafin ya kai titirkin shi a matsayin shi khalifa wane ɗan wane ɗan wane, wuta ta kona shi, ya gusa da gudu. Ya ce ya za a yi suna na ma baki da gaya ba, na kasa tsayuwa in gai abincin da nake ci, abinci na kusan kala nawa nake ci, balle ma a yi bayanin gidaje da gare ni, da dabbobi da gare ni, da tufafi da gare ni. Ya ce wannan shine Siratul Mustaqim, shine hanya madaidaiciya. Waɗanda suka rungumi duniya to so da yawa suna kaucewa Siratul Mustaqim. Yace abin da nake son nuna ma. Sai mu dawo kan hadisin Sam'an, Annawas ibn Sam'an. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daraba Allahu masalan siratan mustaqiman. Allah ya buga misalin Siratul Mustaqim. Wa ala jambatay sirati A gehen wannan hanya Allah ya buga mana ga wata hanya ne, wata hanya a gehen ta, ga wannan gehen katanga ne, katanga ce fihi ma abwab mufattaha, katanga ce wadda take da ƙohohi a buɗe, nan gehen katanga, nan gehen katanga. Misali kamar wannan tabul ɗin, a gehen shi guda biyu duk katanga ne, katangar tana da ƙohohi, wa'annan ƙofofin a buɗe suke. Wa'alal abwab, a saman wa'annan ƙofofin akwai labule, labulen an sake shi har ƙasa. Wa ala babi sirat, a saman wannan hanya ta sirat, wannan hanyar wadda ba ƙohohin gehen ba, da'in, akwai wani mai kira, ya kulu yana ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udkhulus sirata jami'an, ku shigo hanyar nan madaidaiciya ga baki ɗaya, kada ku karkace, kada wanda ya bi gehe, ku zo nan gaba ɗaya, nan za a bi, kada a bi gehe gehe. Wada'in, shi kuma wani yad'u min jawfi sirati, yana can cikin hanyar yana kira, yana kira mutane, yana ku taho, ku taho. Fa idza arada an yaftaha shay'an min tilka abwab, idan wani daga cikin tahiya yayi ɗan shirme, ɗan karkata, sai ya so ya sha labule ya buɗe wata ƙofa, sai ya ce wai haka la taftahu, kai coka, kada ka buɗe wannan hanya. Yanzu ku kaddara ƴan ku bayan Allah, yanzu wannan salula ina tura ta saman tabul ɗin ko ga tana yawo, inda zan yi kuskure in tura ta nan, me zai faru? Faɗuwa za ta yi ƙasa. Idan da wani yaro ɗan ƙarami ya zo muka ga ya zai ce kai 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 kai, ya je ya yadda ta je gehe. To kwatankwacin haka Allah ya buga mana misalin sirat, ya ce duk lokacin da wani ya yayi wajen gehen labulen ne ya so yana ga ƙofa bari ya shiga, sai wani mai kira kuma a tsakiyar sirat ya ce wai haka la taftahu fa innaka in taftahu talijahu, in ka buɗe zaka fada. To ya ku bayan Allah, ya za mu fassara wannan? Yace wasirat, hanyar nan mece ce? Shine al-islam, musulunci hanya ce, musulunci hanya ne. Wasurar su kuma wa'annan katangu guda biyu, hududullah, su ne iyakar Allah, su ne iyakokin na Allah. Wal abwab al mufattaha, ƙohohin nan budaddu su ne maharim Allah, ababe da Allah ya haramta. Ga iyaka nan da ƙofofi da labulai, wa'annan ƙohohin su ne ababe da Allah ya haramta. Waye mai kiran nan wanda yake ya ayyuhan nas udkhulus sirata jami'a? Shine kitabullah, littafin Allah, littafin Allah. Hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqq. Allahu akbar. Allah ce gashi nan littafi mu ne yake muku magana da gaskiya. Alqur'ani ne yake kira na ta ku zo ku shiga, udkhulu fi silmi kafa, ku shiga musulunci gabaki ɗaya. Ma'ana mai kiran nan shine littafin Allah. Wadda'i min fawq, wanda yake tsakiyar nan mai kira a tsakiyar sirat ko a hasaman hanyar nan, wa'idullah, shine mai wa'azi bisa hanyar Allah, ko wa'azin Allah ne fi kalbi kulli muslim. In zuciya ta amshi kiran Allah, to idan ta ce ta bauɗe, sai ta tuna girman Allah, sai ta dawo. Ya ku bayan Allah, wannan misalin ya ishi kowane mai hankali ya gane wannan hadisin da abin da ake so a yi muna. Wajibi, haramun da ababe waɗanda suke haddodi ne, ma'ana hudud, iyaka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mana a wannan hadisin cewa musulunci shine hanya as-siratul mustaqim, kuma hanya mafi sauƙi, dan babu wani abin da yake da sauƙi irin da musulunci. Babu a wani addini da yake da sauƙi irin da musulunci, ba akwai. Wallahi babu addini da yake da daɗi da sauƙi irin da musulunci. To amma yin haka ne, me yasa wai ba masu musulunci? Babu addinin da yake da sauƙi da daɗi irin musulunci. To ya aka yi mutane kuma ba sa son musulunci? Allah saka ma Malam Iliya da alkhairi, Allah ji kanshi ba dan ya mutu. Kazu na ji shi yana isar da waɗansu saƙonni zuwa ga sojoji Yace tun daga saman su har ƙasan su. Mun san yadda yanayin ƙasa take ciki. Yau su yi ƙoƙari su gyara, musamman a cikin sahun su, wasu abubuwa guda biyu. Yace akwai mutane masu tarbiyya, masu son addini, waɗanda da yawa suka ƙi tafiya soji ba don ba sa so ba. Don akwai abubuwa waɗanda ake gayawa wanda ai suke faruwa ma a cikin al'amari na formation da al'amari na tahiyar da soji wanda ya ci karo da addinin musulunci. Misali ɓangaren sallah. Yayi bayani akai. Sai bayanin abu na biyu ya ce barin gemu. Yace barin gemu ya kamata a ce sozawanmu da gemu suke. A ƙarƙashin sai wani bayani ya ce ai namiji shi aka sani da gemu, mutum ka gan shi da gemu ya yi ƙwarjini da ka ga mutum talba gemun. Haka ne ko ba haka ba? Namiji da yake aski gemu da wa yake kama? Mace ba. To kuma dan Allah soji a rinka aske mai gemu, ai wannan akwai rashin basira. Soji ba gemu, wanda aka sani ba gemu mace ce. Sojin aka sani namiji namiji ya kamata a gan shi da gemu ya cika, wanda ka gan shi kaga namiji. Amma wanda dan gemu ya wuce dole su kankare. Mutum yana so dole ya kankare. Kaga wani abin dubawa ne. Tsarin musulunci ne, amma da yake turawa suna da makirci, suka zo suka dasa mana shi. Suka zo suka dasa mana shi, ya zama abin kyama. Kaga mutum namiji ne gashi ne ya kai namiji jikin nashi, amma an kalli haɓa kawai ya gani kamar wata mace. Ya je ya aske gemun shi, ya tal, in aka yi rashin sa in wani ƙanin bai wuri ne ya bar gashin baki. Babu wani abun fasali a ciki, amma da yake shaidani ya ƙawata mana abun sai mai da kamar burgiya ne. Kaga wani kulli yana wani ba wa dokar ba ne ba. Kai akwai wanda suka tayi mission suka je daji, abun yana burge sai su bar su taho da shi. Wani kwa a mission wanda ya yi kwana 3 ya kankare. Shi wannan dama baya son abu. To amma an ka kula ba wani abun gwaninta ba ne. To kuma duk abin da ka bi na addinin musulunci zaka gani yana da sauƙi, kuma zaka gani ya yi tsari, ya yi kyau. In ka ga addinin da ake wahala, mutane suna wahala kamar su mutu, to ba addinin musulunci ba ne. Addini ne shari'ar shi sauƙi, yanayin shi sauƙi, tsarin shi sauƙi, kuma baya da wani protocolat, wani wanda za a ce wani zai iya, wani baya iya. Mace tana iyawa, namiji yana iyawa, yaro yana iyawa, tsoho yana iyawa, makaho yana iyawa, kuturu yana iyawa, kowa yana iyawa. Addinin musulunci shine addinin musulunci ya bayan Allah. Ƙofa ce buɗaɗɗa, babbar ƙofa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gehen ƙofar nan yaminahu yumnahu wa yusratahu, ma'ana gehen shi na dama da gehen shi na hagun ga katangu, waɗanda waɗannan katangu su ne iyakokin Allah. Addini yana da tsari, ba haka ba ne ba a sake yake. Addini yana da tsari. Wannan katangar ita ce take hana mutum huta daga tsarin addinin musulunci. Ko waɗanda suke gani idan ka shiga addinin musulunci komai za ka yi. Za ka sai ga musulmi ne ya sa rigar musulunci, amma kuma baya hana shi yana hali na arnawa. Wanda kaga ya fita daga tsari na addini, ya buɗe labule, ya barma, ya farma, ya faɗi ƙasa. Kaga ana buƙatar sai ya taso ya hayo ta ga hanya. Haka addini yana da iyaka. Kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa ga iyaka, kada mu ƙetare wannan iyaka. Kuma ma addini ya zargi dukkan waɗansu suke ƙetare iyaka. Kamar yadda Allah yake cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasulih. Yace al'arab auyawa su suka yi kafirci da munafirci. Saboda ni suna da nisa wajen sanin iyakoki na Allah subhanahu wata'ala. Sai ka gaba ƙauye yana addinin musulunci, amma in ka kalli abin kamar ba addini ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka kalli wani sallah wani ba ƙauye, za ka sha mamaki.
Yana sallah amma za ka yi tamani ba sallah yake ba. Za ga abubuwa waɗanda ba su kama da addinin musulunci, saboda shi bai san addinin yana da wannan tsari na iyaka, yana da tsari na kaza na kaza, duk bai sani ba, duk bai san wa'annan ababen ba. To kaga ga Alkur'ani kuma yana kiran mu zuwa ga mu zo mu yi aiki da iyakokin Allah subhanahu wata'ala. Sai manzo Allah ce fala ta'taduha, kada ku ƙetare iyakan, kada ku ƙetara iyakokin da Allah subhanahu wata'ala ya. Sai manzo Allah sassa ya ce me? Wa sakata an ashiya, ko shine gaba ta gaba ko? Wa sakata an ashiya rahmatan lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah sai yayi shiru ya ƙyale wa ansu abubuwan, ya ƙyale su rahmatan lakum, tausayi ne gare ku, min ghairi nisyani, ba dan Allah ya mance ba. Allah subhanahu wata'ala baya mantuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yake ce masu habbansa, zaruni ma taraktukum, ku bari ni a inda na bar ku. Manzo Allah sallallahu alaihi zai ce musu kaza, sai ka ji wani ya ce to manzo Allah ya kai kaza, manzo Allah ya ce Allah ya wajata ku je ku yi haji. Sai wani ya ce kowace shekara manzo Allah ni haka, zaruni ma taraktukum. In kana gani in Allah yana so ya wajabta mana kowace shekara manciya ne, Allah bai mance ba. Kawai abin da Allah ya ce kazan nan da kaji an yi shurukin ba mantuwa ba ne ba. Manzo Allah ya ce zaruni ma taraktu, ku bar ni a inda na bar ku. Manzo Allah ya ce fa inna ma halaka man kana qablakum, sanifa abin da ya halaka wanda suka gabace ku bi kathrati su'ali, yawan tambaya, yayi yayi su tambaye can su tambaye can, amma waqtilafuhum ala anbiya'i, kuma ga sabawa annabawa. Su tambaya a ce su yi su ce ba mai. Ku ji waɗannan wanda suka zo cikin Banu Isra'il, Annabi Musa an kashe muna mutunan mu, muna so mu gane waye. Yace to ku je ku yanka saniya, ku je ku yanka saniya, da kun yanka saniya Allah zai sanar da ku waye. Suka ce to muna da tambaya. Ka ji ba da aka ce mu yanka saniya da wata irin saniya? Allah ya ce to inna Allah innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tu'marun. So ce to aka ce saniya ku je ku nemi ba tsohuwa ba, ba kuma ba karama ba sosai, tsaka tsakiya, ku je ku yanka. Suka ce eh mun ji wannan mun gane, amma wani irin launi? Kun gani ko? Sai aka ce ku je ku nemi ruwan ɗorawa, saniya ruwan ɗorawa. Suka ce to wannan launin ma mun fahimta, to ai akwai mai wahala, akwai da bata wale wata iri. Sai aka ce ku je ku nemi wadda bata taɓa yin aiki ba, ba ta jan ruwa, ba ta noma, ba ta kaza. To daga nan Allah ya sa suka tsaya nan, da sun ƙara Allah zai ƙara musu. Haka to a zamanin manzo Allah an samu wanda suka fara irin wannan. Akwai wanda manzo Allah ya ce ku tambaye ni, ba mu ci maka gani darasi na ba, ku tambaye ni komai yau sai na ba ku amsa. Ya ce manzo Allah ni ina zan shiga in na mutu, babana ina? Manzo Allah ya ce in ka mutu wuta zaka. Wani ya ce babana na aka ce yana wuta. Menene wannan? Kamar ƴar ƙuraci sai ta kai mutum zuwa ga Allah. Shine manzon Allah ya ce fa idza nahaitukum an shay'in, idan na hana ku abu nace a to ku nisance shi. Fa idza amartukum, idan kuma na umurce ku bi amrin da wani abu, fa atu minhu mastata'tum, ku yi abin da za ku iya. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yarda, Sa'id ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Abi Waqqas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin musulmai wanda laihin shi yayi girma shine wanda ya tambayi abin da da ba a haramta ba, a dalilin tambaye shi aka haramta wa mutane. Wannan laihin shi a wajen Allah babba ne. Da ba a haramta ba sai ya zo ya tambaya, a dalilin ya to an haramta. Haka tsayawa akan abin da shari'a ta yi bayani shine tsira. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce hakika masu ƴalƙure, masu matsawa kai, halakal mutanatti'un. Manzo Allah ya ce masu takurawa kai, ƴan tsegumi sun halaka, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace halakal mutanatti'un, ƴan tsegumi, ƴan takurawa kai, manzo Allah ya ce sun halaka. Sai da manzo Allah ya gaye shi hasu. Waye al mutanatti'?
Shine mutumin da komai sai ya ga ƙarshen shi, sai ya ga me ake cewa kwalkwami? Eh? Sai ya ga? Wannan ba yi da sauran. Eh? Sai ya ga kwakwatkin komai, sai ya ga ƙarshe. Sai ya ga abin da ya tore, ya tone, ya turewa buzu na komi a ciki. Addini baya son haka. Hatta cikin abin da bai shafe shi ba, sai ce sai ya ga matsala, kamar yadda ake ba mu labari irin uban shaida. Uban shaida, wa shi shaida ne aikin shi. Shine shi da aka ce da baka biyan bashi, da baka barin bashi, da shi kuma ba a baka labari. Wai baka biyan bashi ya ɗauki bashi, baka barin bashi. Shi baya barin bashi kuma baya biya. Yanzu ya ɗauki bashi, shi baya bari, ya ga jaraba shi ya yi yawa. To dalilin jaraba ya ga wannan shi kuma ba zai biya ba, sai ya sha guba ya mutu. Shi kuma ya ce ai ko lahira ka je ina bi ka, shi ma ya sha ya bi shi. Shi kuma ya ce akwai labari, sai ya bi su domin ya ga me zai faru. Wannan shi ake ce ma almutanatti. Me ya shahe shi a ciki? Mun ji su wancan rigima ne na tsakaninsu, shi me nashi a ciki? Shine mutumin da zai sa kan shi cikin abin da bai shafe shi ba. Da haka baya da kyawu a addinin musulunci. Allah bai ce haramun ba ne ba, ka je ka rinka haramtawa kanka. Ko Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin abu a buɗe, ka je ka ƙuntatawa kanka. Addini baya son haka. Duk kuma abin da ka je Allah ya yi bayanin haka ba a mai wani sharhi ba, wai ba dan Allah ya mance ba ne ba. Duk ya bar muna shi ne haka domin tausaya mana. Sai Allah, manzo Allah ya ce fala tabhasu anha, kada ku rinka matsawa kanku ku ce sai kun ga kwakwaf. Kada ku ce sai kun ga kwakwaf. Yin hakan yana kai mutum hatta zuwa ga kafirci. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yas'alannakumun nas, ya ce wallahi sai mutane su rinka tambayan ku an kulli shay'in, kan komi tambaya ba wanda ba za ka ji ba. Sai ya kai wani ma tambaye ka wai wa ya halicci Allah. Manzo Allah wani hadisi cewa yayi shedani ne zai zo, ya ati shaytanu ahadukum, shedani zai zo fa yaqul, sai rinka ce ma ai sallah ba yau, yau akwai nutsuwa. Kana tsakan sallah kana sai ka ce kai yau an samu nutsuwa masha Allah, sai ka ji kana murmushi. Yace ai sallan nan da kake dan bautar Allah ne ga ƙwarai. Aljanna kake so? Yace waye aljanna? Yace Allah wannan. Sai ga mutum shi da kanshi kamar yana magana yana sallah. Waye benti? Ka ce Allah. Ya ga mutum ya faɗa kai yana kallon benti. Shedan ba mugu ne. Daga sallar ka zai fita da kai zuwa ga wani abin da bai da alaka da sallah. Kana ta yi, kana ta yi, ka gyara zama wai kai yanzu ka san Allah. Sai ya ce ma waye halicci Allah to? Manzo Allah ya ce idan wannan ya zo maka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ka ce a'udhu billahi minash shaitani ne. Fa idza balaghahu falyasta'iz billah. Manzo Allah ya ce kai isti'aza, ka nemi tsari da Allah, sai ka daina wannan tunani, dan tunani ne na halaka. Shine aqnatu, kai ta bin abu, kai ta waye kaza, waye kaza, waye kaza, haka kai da cewa subhanallah waye halicci Allah. Shi kuma Allah ba wanda ya halicce shi. Allah tun dama ba ai wani lokaci da babu Allah ba, kuma ba wani lokaci da za a yi wanda babu Allah subhanahu wataala. A ƙarshe ya ku bayan Allah, wannan hadisi ya haɗe muna usuluddin wa furu'uddin, ya haɗe muna asali na addini da fara'in addini. Addini gaba ɗaya ya haɗu kan ababe guda uku: fara'idun wa hududun wa maharimun wal maskutu anhu. Farillai da haramun da ababe waɗanda suke dokokin Allah da ababe da Allah ya shi. Farillai mu aikata su, kada mu lalata su. Haramun mu guje su, kan mu aikata su. Iyakokin Allah mu tsaya kai, kada mu ketara su. Ababe da shari'a ta yi shiru akan su kuma kada mu rinka ketara su insha Allah, kada mu rinka binciken kwakwaf a kalkashin su, sai mu je mu hallaka. Akwai sauran bayani a karkashi, akwai wasu matsaloli da suka shafi wannan waɗanda suke buƙatar mu bayani. In Allah ya kai mu darasin mu na gaba za mu yi bayani. Abinda muka faɗa wanda ya daidai Allah ba mu lada, kurakurai da muka yi Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ya mantar da mu wannan kurakurai. Allah ya nuna mana hanyar shirya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana hanyar bata ya ba mu ikon guje mata. Marasa lafiya ma ko ina suke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su sauƙi, Allah sai ya kafara ne a gare su. Yan uwanmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya muna roƙon Allah.
Wataala ya sa aljanna ita ce makomarsu. Mu da muka yi saura, in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai gabaki ɗaya. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin